Tutorials namu na yau za mu yi bayani kan yadda ake ɗauko contract address na coins na kowane coins a cikin wallet ɗin mai wallet na Hotbit. Ta yadda mutum zai iya ɗauko contract address na coins a cikin wallet ɗin Hotbit. A baya mun yi tutorials kan yadda mutum zai iya ɗauko contract address na coin a cikin wallet ɗin Ruhu. So a yau insha Allah Rabbi ta'ala za mu nuna yadda mutum zai iya ɗauko contract address a cikin wannan wallet ta Hotbit. Kafin mu je kai tsaye ga gabatar da tutorials ɗin, muna da buƙatar a taɓa mana alamar subscribe, sannan a taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabbin tutorials namu da zarar mun ɗaura. Wanda suka mana subscribe, muna roƙo da su taɓa mana alamar like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, mun gode. Kamar da muka ce za mu yi tutorials ko kuma za mu nuna ta yadda mutum zai ɗauko contract address na kowane coins da ke cikin wallet ɗin Hotbit. So kamar da muke kallo, a wannan ita ce fuska a wallet na Hotbit, ma'ana wannan shine home na Hotbit. So da haka abin da ya faru a nan, ta yadda za mu ɗauki a contract address na coins a cikin wannan wallet ta Hotbit domin mu tura wani ya turo mana. A nan guri idan muka duba daga ƙasa, za mu ga akwai kalma wani guri aka rubuta market. So da haka wannan waje da aka sa market, za mu taɓa wannan wuri wanda da shi ne zai bamu dama mai mu shiga domin mu je mu zaɓi wane coin ne ya kamata mu ɗauko contract address ɗinsa, ko kuma wane coin muke so mu ɗauki contract address nasa. So kamar da muke kallo, ga market ɗin nan a nan ƙasa. So da haka za mu shiga wannan kalma ta market. Idan muka shiga ta ne za mu je mu searching ɗin mai duk wani coin da muke so. Kamar da muke kallo, ga shi na riga da na shigo market, wanda a nan market shine zan je ne searching ɗin wani coin nake so na ɗauko contract address nasa domin na tura a turo mun da wannan coins ɗin a cikin wannan wallet tawa ta Hotbit. Da biyu za a turo mun da wannan coins ne daga wata wallet daban. So idan muka duba daga sama inda wannan arrow ya nuna da akwai a wajen alamar search, da haka za mu taɓa wajen wannan alamar search ɗin, wanda shi zai bamu dama da mu search ɗin a wane coins muke so mu nemo ko kuma wane coins muke so mu ɗauki mai contract address nasa. So kamar da muke kallo, gashi na riga da na taɓa wajen wannan kalma ta search, inda a sama gashi ya bamu dama da za mu yi searching kamar yadda muke so. Ya bamu dama domin mu yi searching ɗin wane coin muke so mu ɗauki contract address nasa. So da haka yanzu gashi keyboard ya fito, ma'ana a kalmar alamar rubutu kenan, wadda za mu rubuta sunan coin ɗin da za mu ɗauki contract address nasa. A nan gurin za mu gwada ɗaukar misalin a coin mai suna Dogecoin. So da haka muna so mu ɗauki contract address na Dogecoin. So da haka ga dot Doge ɗin nan da yawa sun bayyana. Za mu ɗauki wanda za mu ɗauki a contract address nasa na wannan coin mai suna Dogecoin. So kamar da muke kallo, gashi na riga da na taɓa guda ɗaya, ma'ana na riga da na shiga, inda zai kai mu fuska ta gaba. Sorry, mun afuwa. Idan muka duba, ga kalmar a Doge ta bayyana, yadda idan muka tashi za mu danna Doge. A nan gurin gashi na taɓa wajen sunan Doge, inda ya kawo mana wannan fuska ta gaba. Idan nan gurin za mu taɓa kalmar buy, ma'ana kamar za mu sayi coin kenan. So bacin mun taɓa wannan kalma ta buy, idan muka duba abu na gaba a nan gurin shine, idan muka duba daga sama, za mu ga wata alama da ɗigo-ɗigo, wanda wannan alamar gurin shi za mu taɓa domin mu ɗauki mai contract address ɗin. Kamar da muke kallo, inda wannan abin ya nuna, ga wani abu nan mai ɗigo-ɗigo a sama, wanda wannan wurin shine za mu taɓa sa domin a ɗaukan contract address na wannan coin mai suna a Dogecoin. So bacin mun taɓa wannan kalma, za mu ga waɗannan abubuwa na su bayyana guda uku kamar yadda muke kallo. Na farko za mu ga akwai deposit, wanda na biyu za mu ga akwai transfer, na uku kuma akwai favorite. So a nan gurin za mu taɓa kalmar mu ta farko saboda mu so muke mai mu ɗauko address na wannan coin mai suna Doge. So da haka za mu taɓa deposit tunda mai so muke mu ajiye ko kuma mu turo zuwa wannan wallet ɗin. Kamar da muke kallo, gashi a mai mun taɓa deposit ya kawo mana wannan fuska, wanda a nan shi zai bamu dama da mu ɗauki mai contract address na wannan coin mai suna a Dogecoin. So kamar da muke kallo, za mu ga shi wannan Dogecoin an ɗaura sa ne akan network ɗin me an ɗaura sa akan network ɗin Binance. Idan wanda suke tare da mu a bidiyon mu na baya, mun yi bayani kan blockchain network kenan. Wannan idan mutum ya ga BEP, yana nufin wani network ɗin wani coin ne, wanda muka ce idan muka ga BEP iya nuna cewa mai wannan coin ɗin yana kan network ɗin Binance, ma'ana iya kan Binance Smart Chain. So da haka wannan alamu ke nuna maka cewa a wannan coin na Doge yana kan coin ɗin Binance ne.
So da haka abin da za mu yi a nan gurin shine za mu taɓa wannan kalmar ta alamar copy a nan gurin, gashi kamar yadda muke kallo. So da haka za mu taɓa wannan kalma ta copy, wadda ita za ta ba mu dama da mu copy a contract address na wannan coin mai suna Dogecoin, wanda idan muka kwafa za mu tura wancan wanda zai turo mana da wannan coin ɗin. Amma abin lura a nan gurin shine wajen ɗaukan contract address ɗin a hanya biyu ne. A na farko, ko mu taɓa wannan copy ɗin kamar yadda na nuna. Idan muka taɓa wannan copy ɗin, wanda shi ne zai ba mu dama mu kwafi wannan address ɗin da ke cikin nan gurin. Idan muka yi copy, za mu tura wancan, inda shi kuma zai turo mana. Wanda wannan ita ce hanya ta ɗaya ta yadda mutum zai ɗaukan address na coins a cikin wannan wallet ta Hotbit. Idan kuma ba wannan ba, za mu screenshot na wannan fuska, wanda idan muka yi screenshot na wannan fuska, shi kuma wancan zai scanning ɗin a wannan wurin. Idan ya scanning na wannan wajen, a cikin scanning ɗin nasa zai game zai samu a wannan address ɗin. So wannan ita ce hanya guda biyu ta yadda mutum zai iya ɗaukan contract address: ko ka danna copy ka tura masa, ko kuma a kamar screenshot ɗin wurin, wanda shi kuma zai zooming sai ya yi scanning ɗin wannan wurin. So ta nan ne za ka iya mai ɗaukan contract address, hanyoyi guda biyu ne. Amma abin lura da ya kamata mu lura da shi a nan gurin shine a wajen ɗaukan contract address, idan muka zo muna kula da abin da ya shafi wannan jan rubutun na ƙasa, wanda shi amfanin wannan jan rubutun zai nuna maka cewa me iya faɗa maka cewa gargaɗi akan wannan coin ɗin da zaka turo. Suna faɗa ma cewa ka sani cewa a Dogecoin da zaka turo a cikin wannan wallet mai suna a Hotbit, dole wannan coin ɗin na Dogecoin sai ya kai guda 30. Kamar yadda muke kallo, gashi na kewaye wajen. Minimum ɗinsa, ƙarancin mafi ƙarancin abin da zaka tura, ka tabbatar da cewa ya kai Dogecoin guda 30. Muddin bai kai guda 30 ba, so hakan zai iya janyowa maybe ka rasa wannan coin ɗin. Zai iya baro wallet ɗin wancan, wanda zai kasance kai kuma ba lallai ya zo maka wallet ɗinka ba, tunda me a nan gurin suna faɗa maka me za ka iya losing ɗin wannan coin ɗin naka muddin ba su kai guda 30 ba. So da haka a kowanne ya danganta da kowace wallet adadin minimum abin da take buƙata. So da haka idan muka duba Hotbit, wannan dole sai ya kai a adadin Doge guda 30 kafin ka turo zuwa wannan wallet. Muddin kuma ka riga ka turo bai kai wannan 30 ɗin ba, so hakan yake nuna maka cewa wannan coin ɗin ba zai zo cikin wannan wallet ɗin ta Hotbit ba. So kamar da muke kallo, wannan shine yadda ake ɗaukan contract address na coin. Kamar yadda muke gani, gashi na taɓa alamar copy a wannan copy address ɗin. Gashi in mun duba a sama za mu ga has been copied, ya riga da me ya copy address na wannan coin mai suna Dogecoin. Ta yadda za mu je a wajen message, ko kuma na ce ta cikin WhatsApp, ta yadda za ka tura masa wannan contract address ɗin. Bacin ka riga ka yi copy, za ka je WhatsApp ɗinka ko kuma message, sai ka danne ka ɗaga, akwai kalmar paste za ta fito, sai ka yi pasting. Da ka yi pasting, za ka tura masa, shi kuma zai ga wannan address ɗin, wanda idan ya je tura, shi kuma za su buƙaci ya ba su contract address ɗin wani address za a tura wannan coin ɗin, inda shi kuma zai copy ɗin wani address da ka tura, shi kuma sai ya saka, sai ya turo maka adadin wannan Dogecoin ɗin naka. A zuwa wani ƙaramin lokaci za ga me wannan coin naka ya bayyana a cikin wannan wallet namu mai suna mai Hotbit. So wannan shine yadda ake ɗauko a contract address, ko kuma na ce address na kowane coin a cikin wannan wallet ta Hotbit. Kar ku manta kuna tare da channel ɗin YT Crypto. Ku danna mana alamar subscribe, kana ku taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Wanda suka subscribe, muna roƙo da su danna mana alamar like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode.